Yadda za ka gane cewa ana bibiyar account ɗinka, ko kuma wani ya taɓa ɗora account ɗinka akan wayarsa kuma bai cire ba, yana zuwa yana ganin ma message ko kuma wani abu abin da ka rurrufe da sauransu. Da yawa suna mun complain, suna cewa ko kuma Big Police ana mun posting ba tare da ni ne posting ɗin ba, ban san ta ya zan cire wannan account ɗin ba. Zan ɗora muku bidiyo ta yadda za ku je ku cire wannan account ɗin daga wayar wancan, ya zamto iya wayar ku kaɗai yake da shi. In dai ba wai ku ba, babu wannan mai account ɗin. Amma kafin na ɗora muku bidiyon nan, kada ku manta da Allah ku danna nan ƙasa ku bi wa'annan account ɗin da na ɗora mutum 15. Kai ma idan kana so ka shiga cikin ɗaya daga cikin wa'annan wanda na ɗora a nan wajen, ka zo comment section kai comment da ABK, kai liking ɗin mutane. Zaka ce na yi na yi ban ɗora ka ba, no, ba kai daidai ba ne. Da ce zaka bi su gaba ɗaya ka bi mutane a comment section, duk wanda ka bi na tabbatar da cewa yau zai ma liking a jikin comment ɗinka. To wayanda suka fi samun liking ɗin nan ku muke ɗauka mu je mu ɗora. Za ka ga da kaina na follow back ɗinku, na ɗora account ɗinku. Yanzu zan ɗora muku bidiyon ku gani, ku sharing ɗin bidiyon nan da Allah. Da fara za ka shigo wayarka, ka je ka danna three line ɗin nan, sai ka zo ka shiga setting and privacy. Bari mu shiga cikin setting and privacy. Bayan ka shiga, za ka zo ka danna nan inda aka sa security. Nan security nan za mu danna. Bari mu danna security yanzu. Bayan ya buɗe, sai ka zo ka danna wannan na biyu na kenan, manage device nan. Bayan ka danna, za ka jira ya buɗe, yana ɗaukar lokaci in ba network, in kuma da network da ka shiga za ga ya buɗe. Bayan ya gama buɗe, za ga duk wata waya da TikTok ɗinka yake a ciki ko kuma abu. Ni ba wata waya in ba waya ta ba. Sai kuma Chrome da nake canja coins da shi. Sai ka danna wajen alamun delete ɗin nan, sai ka yi remove, shikenan, ba za ka ƙara gani ba. Ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu gani, kuma ya kamata.